Duba na fara manta kaina da rayuwata na bar miki, kuma na bar jiki da ciwo a kanki na jura farmaki. Zana fansarwa duniya duk kalantuka na da na miki, aniyata da kin amince na zo na zan miki shamaki. Kanki ne dubban mutane ke kira na sadaka, na zamo tamkar itace kin ga sai dai sassaka. Na dafe kuma na dage na zaman ni turmi shadaka, tausaya min agaza min kin jikar in hallaka. Sai ki ban magani na sha dan na samu sauƙin waraka. Ki yi min albishir zuciyar ki ni zan mallaka, kuma ki min alkawar yadda sanki zai ƙara haɓaka. Da a ce zuciyar ki ta tsai da ta wato za mu haskaka, da mu gane nufin shi so tun da ranmu ya mamaye duka. Yanzu dai ban da lafiya kuma babu mai bani magani, zana koma can kufaina tun da ba mai kula da ni. Amma in zan tuna na ke ki kai min sannadi, ke ki kai sannadi na ciwo na ki zo don kula da ni. Ni kawai sanki nake na rasa waya zanayi, wani sa'in sai na iske kai a bakon yanayi. Na yi kuka na yi niyyar ya canza sabon ra'ayi, na ɗimauce ya kasance yau ina jin laulayi. Yanzu duba yanda so ya mai da ni wani lusari, ban iya aikata komai sai ka ce ɗan jinjiri. In ina duba yanda so ya hukuntaran zuciya ɗari, sai in gane ya fi ƙarfin duk mutanen cikin gari. Idan ina duba yanda so ya hukuntaran zuciya ɗari, ya fi ƙarfin masu mulki dan mutanen cikin gari. Sai ki gane abin da zan ce kar ya zamto karan tsana, ki ɗan daina ɓoye kanki kin ji fuskar ki bayyana. Tunda ƙaunar ki ta riga ta kama ruhi da ko'ina, kin ga ƙaunar ki ta riga ta kama ruhi da ko'ina. Faruwa ce ta faru sannan na fara ƙaunar ki gimbiya, faruwa ce ta ƙaru sannan na ƙara jin san ki zuciya. Rayuwa ce ta rayu sannan na shaida ba ke ba lafiya, sai da zancen ya ɗarsu baki ya furta ke ce sarauniyar mata.